Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 4 cikin wata na 9, watan Satumba a cikin shekarar 2021, inda za mu ji fassarar littafin abincin yini da ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabi da aka bamu ita ce Salama ko ta ina kashi 1. Salama ko ta ina kashi 1. Inda aka bamu karatu yana daga Ishaya Sura 26 daga aya 3 zuwa 4. Ishaya Sura 26 daga aya 3 zuwa 4, karatu na nan kamar haka. Kai ke ba da cikakkiyar salama, ya Ubangiji, ga waɗanda ke riƙe da manufarsu da ƙarfi, waɗanda ke dogara gare ka. Ku dogara ga Ubangiji har abada, zai kiyaye mu kula yomi. Ishaya Sura 26 aya 3 zuwa 4. Kai kake ba da cikakkiyar salama, ya Ubangiji, ga waɗanda ke riƙe da manufarsu da ƙarfi, waɗanda ke dogara gare ka. Ku dogara ga Ubangiji har abada, zai kiyaye mu kula yomi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Nasi har yanzu yana daga Ishaya Sura 26 aya 3. Nasi na daga Ishaya Sura 26 aya 3. Kai kake ba da cikakkiyar salama, ya Ubangiji, ga waɗanda ke riƙe da manufarsu da ƙarfi, waɗanda ke dogara gare ka. Ishaya Sura 26 aya 3, kai kake ba da cikakkiyar salama, ya Ubangiji, ga waɗanda ke riƙe da manufarsu da ƙarfi, waɗanda ke dogara gare ka. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar a nasi a yau. Amin. Kaunataccen Ubangiji, kan jawabinmu ta ce salama ko ta ina kashi na 1. Salama ko ta ina kashi na 1. Sako, fasarar sako da Ubangiji Allah ya bayar a yau. Kaunataccen Ubangiji, salama idan ana so a kwatanta ta bisa ga yanda aka nuna mana a cikin Karin Magana Sura 17 aya 1. Karin Magana Sura 17 aya 1, an yi magana akan salama. A cikin Karin Magana Sura 17 aya 1 nan ya ce, gwanda busasshen gurasa, wato busasshen burbuɗin gurasa da kwanciyar hankali a kan gida mai haɗaya, wato gida inda ake buki amma yana tare da fitina. Menene ake nufi a nan? Wato gara ɗan kaɗan da ka samu aka samu aka ci, kaunacece, akan aje inda akwai yalwatan abinci amma kuma babu kwanciyar hankali. Wato wannan yana nuna cewa salama ta fi komi kyau. Salama buƙata ne domin a ga ana cin gaba kuma ana nasara, ko ga mutum ne ko ga jama'a ne. Kaunataccen Ubangiji, furci da nike wa kaunacece ita ce, kada wani abu ya ɗauke muku salama ta Ubangiji a cikin rayuwar kaunacece a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, za a ga cewa akwai salama daki-daki, wato daban-daban. Salama tana nan daki-daki. Alal misali, akwai salama irin ta muhalli. Wannan salama kuma ya shafi jini da nama ne. Wato za a ga cewa tsaro yana cikin irin wannan salama. Kula yomi za mu ga cikin ƙasashe ana fama da ta'adda, ana fama da garkuwa da mutane, Ana fama da fashi da makami da kuma ababai da yawa cikin muhalli wanda ake fama da su waɗanda suna hana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kaunataccen Ubangiji, ashe salama ta muhalli yakan shafi irin kwanciyar hankali da mutum zai samu. Idan akwai salama muhalli, to hankalin kaunatacce zai kwanta, idan babu haka kuma hankali zai tashi. Kaunataccen Ubangiji, ɗaukaka ga Allah. Yesu Kristi shine sarkin salama. Menene ake nufi idan aka ce Yesu Kristi shine sarkin salama? Domin shine wanda yake da lura, shine mai kiyayewa, shine mai bayaswa, shine mai tabbatarwa, shine yake ga cewa lalle mun samu salama, wato ɗan adam kenan. Kaunataccen Ubangiji, rashin salama fa takan kawo tsoro, ta kuma kawo jiɓewa, haka kuma yana kai ga wato fama da wahala. Kaunataccen Ubangiji, duk inda babu wahayi, to za a ga cewa cin gaba zai zamanto abin da ba zai kasance ba idan babu salama. Kaunataccen Ubangiji, salama idan muka dube ta a matsayinta mafi girma, to a cikin Allah ne kaɗai mai girma da ake samun salama mafi girma, wato ainihin salama. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine dalili da ya sa babu wanda zai iya fahariya da salama sai dai wanda ya zo ya karɓi Yesu Kristi, wanda ke kasancewa da Yesu Kristi. Hakan nan kuma irin wannan za a karɓi Yesu, bayan an karɓi Yesu a mai da shi ya zamanto shine tushen salaman kaunatacce. Kaunataccen Ubangiji, fatana da furcina a gare ku shine Ubangiji Allah zai kiyaye ku daga duk wani mugunta a cikin sunan Yesu Kristi. Idan muka duba Zabura Sura 91 aya 10, Zabura Sura 91 aya 10 ya ce, babu bala'i da za ta faɗa maka ko kuma wata annoba ta kusanci muhallinka. Wato Zabura Sura 91 aya 10 na nuna mana cewa Ubangiji idan shine mafakarmu, maɓoyarmu, to lalle babu wani bala'i da za ta faɗa mana ko kuma wata annoba da za ta kusanci muhallinmu. Za mu gani kuma ko da masu garkuwa da yara ne, masu garkuwa da mutane, ko mafasa, ko masu kisa da sauransu, to ko da suna kewaye da mu, za mu ga cewa muna cikin salama. Kaunataccen Ubangiji, za a ga cewa za a samu kwanciyar hankali, amma fa a tuna dole ne a ci gaba cikin ƙauna da dogara da zukan zuciya ga Allah Ubangiji. Hakan nan kuma da duk wani mallakar da muke da shi mu nuna wa Ubangiji ƙauna da dogara. Idan muka duba Zabura Sura 91 aya 1, Zabura Sura 91 aya 1 ya ce, duk wanda ya zamna cikin gurin tsiri na maɗaukaki, za a zauna a ƙarƙashin inuwar mai iko duka. Zabura Sura 91 ya ce duk mai zama cikin gurin tsirri na maɗaukaki za a kasance ƙarƙashin inuwarsa, wato shi Allah mai iko duka. Kaunataccen Ubangiji, ba za a samu salama ba sai dai an samu kiyayewa da tsaro.
Wanda aka riga aka tabbatar mana, wato daga gurin Ubangiji Yesu Kiristi. Idan muka duba Zabura Sura 122 aya 2, Zabura Sura 122 aya 2 ya ce, kamar yadda duwatsu suka kewaye Urshalima, haka ne Ubangiji ya kewaye mutanensa daga yanzu har kuma abada. Wato za mu ga cewa Ubangiji Allah kamar dutse, wato dutsen fa, yana kewaye da mutanensa kamar yadda duwatsu suka kewaye Urshalima. Wato wannan ya nuna muna tare da kiyayewa da kariyan Ubangiji Allah. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna fa inda muka karanta yanzu a Zaburan nan Sura 125 aya 2, Zabura Sura 122 da 5 aya 2, mu tuna cewa Ubangiji ne da wannan kalma, kuma da yake kalmar Ubangiji ne, to ashe lalle ba zai mana karya ba. Amma abin tausayi ne cewa ‘ya'yan Allah da yawa sun hofinta irin wa'annan alkawali, wato ba su ma san da irin wa'annan alkawalin ba, wanda Ubangiji yake musamman domin salama. Kaunataccen Ubangiji, a karanta kalmar Ubangiji a kula yomi, a yi tunani a kai, a yi bimbini a kai. Amfani zuwa sujada na mako kenan. Sujada na mako akan ɗauki lokaci domin binciken Littafi Mai Tsarki, a yi koyaswa na karfafuwa, a samu sani, a san menene alkawalin da Ubangiji yake yi ta wurin kalmominsa. Kaunataccen Ubangiji, a koma ga wannan karatu da binciken. Hakan nan kuma bayan an samu sani, a ba da gaskiya. Idan aka ba da gaskiya, a kuma yi furcin wannan kalma. In aka yi furcin kalmomin nan, a ga cewa an yi na'am da su, wato an yarda da su. Hakan nan kuma za su kasancewa kaunatacce. Kaunataccen Ubangiji, dole ne mu maida hankali ga inda muka samu karatu a yau. Me yasa ake so mu maida hankali? Domin bishara ta ƙarfafa mu cewa mu dogara ga Allah. Idan muka dogara gare shi, shi ne kaɗai hanya da zai tabbatar mana da salama kaman a kogi cikin zuciyarmu, cikin gidajenmu, cikin garuruwanmu, cikin biranenmu, kai har ma da ƙasashenmu. Mu tuna fa wannan gurin Ishaya Sura 26 aya 3 ya ce, kai ke ba da cikakkiyar salama ya Ubangiji. Ishaya Sura 26 aya 3, kai kake ba da cikakkiyar salama ya Ubangiji. A ƙarshen Sura 3 nan ya ce waɗanda suke dogara gare ka, wato kai kake ba su salama. Idan muka duba Ishaya har yanzu Sura 26 aya 4, Ishaya Sura 26 aya 4 ya ce ku dogara ga Ubangiji har abada, zai kiyaye mu a kula yomi. Don haka kaunatacce, muna da wannan tabbacin samun salama cikin Kristi. Duk wanda ya karɓi Kristi ya zama na Kristi, yana karanta kalmar Ubangiji, yana ba da gaskiya a kai, yana furtawa, to lalle za a samu salama ko ta ina. Za a samu salama ko ta ina kamar yadda kan jawabinmu ya faɗa. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah ya ba da zarafin moran wannan, amin. Inda aka mai da hankalinmu ya ce mu yi addu'a domin Najeriya da kuma dukkan ƙasashe na duniya. Mu yi addu'a domin kuma bishara ta samu nasara cikin dukkan ƙasashen duniya a cikin sunan Yesu Kristi mai girma, amin. Inda aka mai da hankalinmu mu yi addu'a domin salama cikin Najeriya da dukkan ƙasashe na duniya. Mu kuma yi addu'a domin bisharar Ubangiji ta samu nasara cikin dukkan ƙasashen duniya a cikin sunan Yesu, amin.
Inda aka ba mu karatun bishara a shekara, har yanzu muna Karin Magana, Karin Magana Sura 8 da kuma Sura 9. Inda an ba mu karatun bishara a shekara, za mu ci gaba da Karin Magana Sura 8 da kuma Sura 9. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan Asabar ƙarshen mako. Godiya ga Allah. Mun kuma gode wa Ubangiji domin bita na Ruhu Mai Tsarki da muka yi aka gama har zuwa safe, shi ya sa sako ta ɗan makara a yau. Bari a mori wannan wata, wato watan bayyanawan ‘ya'ya. Bari ya zama wannan rana mai albarka, ya zama mai wadata a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake jin wata fasarar. Wassalam.
The giver of every song. You're the lifter up of my head. You're the beauty upon my life.
Jesus, you're so good.
You're into